Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun Kano ta ayyana rushe shugabannin jam'iyyar NNPP a matakin jiha, ƙananan hukumomi da mazaɓu a matsayin ba bisa ka'ida ba. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, don na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Babban kotun jihar Kano ta soke matakin da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar NNPP ya ɗauka na rusa shugabannin jam'iyyar a matakin jiha, ƙananan hukumomi da mazaɓu a jihar. Hukuncin ya zo ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗen shiryewan ficewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC da kuma rikicinsa da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a Facebook cewa mai shari'a Nasir Saminu ne ya bayar da umarnin, inda ya ayyana matakin NWC na rusa shugabannin NNPP a Kano a matsayin marasa inganci da a doka. A cikin umarnin da ya bayar, mai shari'a Nasir Saminu ya hana NWC na NNPP ɗaukar wani ƙarin mataki da ya shafi tsarin shugabancin jam'iyyar a Kano har sai an yanke hukunci kan buƙatar da aka gabatar a gaban kotu. Kotunan ta kuma umarci dukkanin ɓangarorin da su ci gaba da bin mataki da aka yanke tun kafin 30 ga watan Disamban 2025, da ranar da aka ce an fitar da umarnin rusa shugabannin jam'iyyar. Mai shari'an ya jaddada cewa babu wani kwamitin riƙon kwarya na NWC da za a naɗa a matakin jiha, ƙananan hukumomi ko mazaɓu har sai an kammala shari'a da ke gaban kotu. Shari'ar da Abdullahi Zubairu Imam da wasu mutum biyar suka shigar da ita a madadin kwamitin zantarwa na NNPP a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Masu karan sun shigar da korafi ne kan jam'iyyar NNPP, suna kalubalantar matakin NWC ta ɗauka na rusa shugabannin jam'iyyar. Lauyan masu kara Keke Ninda da SA Muhammad sun gabatar da hujjoji a gaban kotu, lamarin da ya sa kotun ta bayar da umarnin wucin gadi domin kare halin da ake ciki kafin yanke hukunci. A baya NWC na NNPP ta sanar da rusa shugabannin jam'iyyar a dukkanin mataki a Kano bayan dakatar da Honorable Hashim Dungurawa daga matsayin shugaban jam'iyyar na jihar. Bayan dakatarwar, an yi wani taro inda aka tabbatar da naɗin Abdullahi Abiya a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyya na Kano. Rahotanni sun nuna cewa Dungurawa na daga cikin masu biyayya ga Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da Abba Abiya ke kusanci da gwamna Abba Kabir Yusuf. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.